Wannan ƙasa, wannan ƙasa, ba mu san ranar da za a yi ta cikin wannan baƙin ciki ne. Kuma karkace wai 'yan kudu ne suke wannan iskancin, ba 'yan kudu ba ne, 'yan arewa ne. Jama'a, kun ji wata kalma. Anya kawo muna yin wannan, kuma wallahi sai da shi ne za a tsira. Tahaddu tahabbu. Kuma aka ce rawahul Bukhari ko fil adabil mufrad wa Abu Ya'la bi isnadin sahih hasanin. Arsilul hadiyata fi ma bainakum, shine tahaddu, ai alhadiyatu, alhadi ma ma'ana hadiyatu, al'adiyya. Ku riƙa ba da kyauta, ku ɗan riƙa daurewa kuna ɗiba daga aljihun kuna bayarwa kyauta. Mun gane abin da ake ni? To shine tahaddu. Ku riƙa ɗiba daga dukiyarku kuna baiwa talakawa kyauta. Idan har kuka yi haka nan, to tahabbu, za ku samu soyayyar talakawa kuwa. Wallahi za ku samu soyayyar talakawa. Amma in aka samu saɓanin haka, aka samu kishiya haka, nan ma za ku samu ƙiyayyar talakawa. To me ake ciki yanzu? Ai abin da ake ciki yanzu kenan ko? Suna da shi in ka lura, amma kai, Allah ya ma Dangote albarka. Dangote ba? Allah ya mashi albarka. Duk da wasu suna cewa kayan shi ba su da arha. Eh, ba su da arha din, amma Allah ya mashi albarka. Su sauran matsiyata ko kamfanin sun yi a Najeriya? Sauran matsiyatan Najeriya, matsiyatan, kar ku ce musu masu arzikin Najeriya. Ai mutumin duk da ba a amfana da dukiyar shi a ƙasa, to wallahi matsiyaci ne, ba mai arziki ba ne. Arziki, mai arziki shine wanda talakawa suke amfana da dukiyar shi. To ka kaddara kayan Dangote suna da tsada, mun yadda suna da tsada. Haka ne, Malam Yahaya? Suna da tsada ko ba su da tsada? Suna ba su da tsada ko? To muƙaddara ne suna da tsada ɗin, muƙaddara suna da tsada. Dan Allah, direbobin da suke tuƙa mota suna kaiwa wuri, su kai can, su kai can, suna samun arziki ko ba su samu? Iyalan suna samu ko ba su samu? Ƴaƴan suna ci suna sha ko ba su samu? Karan motocin da suke hawan mota suna kula da kayan da aka sanya a baya, su ma suna samu ko ba su samu? Mutanen da ake ɗauka a kamfunan nashi suna yin aiki, suna samu ko ba su samu? Ai an ƙaru, an ƙaru. Amma matsiyatan, sauran matsiyatan Najeriya, kamfunan masu yi kamfunan a Najeriya, talakawa su amfani, suna yi? Ka gani? Ɗaukar kuɗin, akwai mutane da yawa da aka ce suna da kamfuna a waje, asibitota na kirki a waje, amma ba su yi su ba a Najeriya. Kamfani iri-iri. Ku duba ku ga wannan refinery da Dangote ya yi. Matsiyata wai sai suka ce ai wai duk motar da aka zuba ma wannan man da wannan abun ɗin ta tace, injin zai buga. Ku kalli hassada, ku kalli ƙiyayya ƙarara, wai injin zai buga. Ba a ma jaraba ba tukun, amma wai har sun lura cewa eh, ai in aka tace mai a wurin aka zuba mu mota, injin ta zai buga. Matsiyata, matsiyata. Eh? Eh.
Zuwa aka yi bagatatan ba abin da aka aiki, aka ɗauki man nashi, aka kuma ɗauki man wasu wurare, aka yi sampling, wanda ake cewa sampling.
Yawwa.
Sai aka je aka ga nashi ya ma wancan kyau.
Da aka yi gwaji sai aka ga man nashi ya na sauran kyau. Ka gani? Wallahi ba wani abu ba ne kawai, wato hasada ce da ƙiyayya. Zalunci ne kala-kala, malam. Kai, wannan ƙasa, wannan ƙasa, ba mu san ranar da za a yi ta cikin wannan baƙin ciki ne. Kuma karkace wai 'yan kudu ne suke wannan iskancin, ba 'yan kudu ba ne, 'yan arewa ne. Eh? A'a, kakka faɗi jiha kai kuwa, kakka faɗi jiha. A'a, ba Dangoten ba, ba Dangoten ba. Masu irin wannan hassada da ƙyashin, Da mugun kushen, sai ka samu 'yan arewa ne.
Malam, ka san aka tashi lalata.
Eh.
Haɗewa suke.
Haɗewa suke in aka tashi tsiya. To, na ji haɗewa ake yi. Suwa suka ba da kawa aka haɗe ɗin? Sai fa bango in ya tsage, nan ne ƙadangare ke laɓewa. Wayancan ƙadangaru ne, wayancan da kake gani ƙadangaru ne. Sai da bangon ya tsage sannan suka samu malaba. Can baya sun samu malaba? Ba su samu ba. Ai malam, Allah wadan naka ya lalace. Allah wadan naka ya lalace. Wallahi duk ƙyashi ne. To yanzu waɗanda suke da irin wannan halayya su ne za su ɗauki dukiya su baiwa talakawa kyauta don su samu soyayya su? Su ne za su yi haka? Yanzu ga wata rijista can ana ta yi, na ga mata na ta taruwa a wurin. Wai ana tura masu naira 25,000 ko? 25,000, ga ta can ana yi. Kullum yau kusan kwana 3 ko 4 ake ganin mutane ana taruwa, mata dodo dodo. Amma fa shi mai rijistai shi ke fara kamawa, don kowace ta zo rijistar za ta zo da 200. To wannan 200n in ya tara ya tara, kuna tsammanin nawa za ta zama? To jama'an, tambaye ku da Allah, inda wanda ya san wanda ta samu ya gaya mani. Na ga mutum guda da ya ce an tura mashi, mutum guda namiji da ya ce an tura mashi, kuma an tura ma wane ne, an tura ma wane ne, amma shi ma ya ce mani masu raba abun akwai ɗan uwan shi ciki. Jama'a, kuna jin maganar nan? Masu tura abun suna rabawa, to akwai ɗan uwan shi na jini yana cikin masu wannan aikin. To amma matan nan suke fama wannan rijistai, da Allah akwai wanda aka tura matar shi? Da Allah ya man bayani don in gane. Najeriya ba a yi wannan ba a lokacin Buhari, amma nawa aka samu? Wane ne ya samu? Ko sisi? A nan wa bawan Allah yake gaya ma, a garinsu an zo da mota, kuɗi ɗimi guda, aka yi layi da sojoji da 'yan sanda, mutanen gari suka yi layi a filin babban filin garin. Ana ɗauka, sai a ɗauki 200,000, a ɗauki hotonka a baka, eh, an baka, kana Allah saka da alkhairi, kana ganin ka samu wani 300,000. Sannan sai a ce to bi nan, sai ka kama hanya ka tahi, a ce to ka tsaya can. An dai riga an ɗauki hotonka, an gwada ma duniya an baka. To can za sai a ce ga wata mota can, ka je wurin. 'Yan sanda da sojoji suna kewaye. In ka je sai a ce kawo kuɗin nan da aka baka. Sai ka miƙa kuɗin. Shi ya ce gaban shi aka yi wannan. Sai ka miƙa wannan 300,000 da aka baka, sai a ƙirgin kamar naira 2,000, 3,000 ko 5,000 sai a baka, sai a ce to je ka. Garinsu aka yi, shi da yake gaya mun a gaban shi aka yi a garinsu. To kaga wannan gashi zahiri kana gani kenan. Balle wai a ce wai za a tallafa. Yanzu in tambaye ku, ina shinkafa tirela nawa nawa aka ce kowace jiha an ba da? 20. To da Allah wa aka ba? Wa aka ba? In akwai ba Kano nan ya ce mani ga ta garin su an bashi. Akwai? Akwai ɗan Zamfara? Ɗan Zamfara an baku? Banda Maiduguri, banda Maiduguri, kai in za ku yi addu'a Allah tsine, to kar ku sa gwamnan Maiduguri. Kada a sa shi ciki. A Maiduguri? Maiduguri ba a ba da ba? Kai ɗan Maiduguri ne? Eh? A ƙare tambayawa. Amma na wannan tirela ba a ba da ba.
Duk yaran soja da aka zagaye wani gidan da Dangote a cikin muke.
Ehe.
Mu face mu ake fara rabawa irin wannan abinci ko ba.
To, ja ya faɗo, ja ya ɗauka ke. To. Eh? Wasu gwamnonin sun ce ba a kai masu ba.
To Najeriya fa kenan. Kaji wasu gwamnonin sun ce ba a kawo ba, wasu kuma ƙila an kai amma talakawa ba su gani ba. To kun ji jama'a, hatta Maidugurin da ake yabo ana cewa kaza kaza, ga wani yayi shaida ya ce ba a bayar ba. An dai raba abinci ko? An dai raba abinci. Dama duk wata yana badawa, amma dai wancan dai da ake magana ba ku da shaida an ba da. To Allah ya sauwaƙe. Najeriya, Allah ka gyara muna Najeriya. Ya Allah, duk wanda ke kawo matsala a Najeriya, ya Allah ka halaka shi. Allah ka gusan muna da shi. Duk wanda yake kawo matsala a Najeriya, ya saka talakawa cikin wahala, ya Allah muna roƙonka, ko ɗan gidan uban wane ne, Allah ka halakar da shi. Eh, Allah ka halakar da shi. To me amfanin shi kawai? Bai da amfani wallahi. Bai da amfani. Annabi cewa ya khairun nasi man yanfa'un nasa. Mafi alkhairin mutane shine mai amfanar da mutane. To sharrun nasi kuma wa? Man yadhurruhum. Eh, sharrun nasi wanda ke cutar da mutane shine mafi sharrin mutane. Mai cutar da mutane. Allah kai muna maganin su. Allah kai muna maganin su. To mun ji dai wannan hadisi kuma Imam Bukhari ya fitar da shi cewa tahaddu tahabbu. Ku riƙa ba da kyauta, za ku zama masoya a wajen talakawa. In kau ba ku bayarwa, za ku zama abokan gabar talakawa. Ai rashin badawa ya sanya aka ce sai an yi zanga-zanga. Duk wa'azin da muke yi, ayoyi da hadisai da muka kawo na cewa zanga-zanga bata halatta ba, ba zanga-zanga a musulunci, kuma ba za a samu nasara ba in an yi zanga-zanga, kuma mutane za su mutu, za a ɗebe mutane dukiya. Duk wannan da muka kawo, mutane sun runtse idansu, sun shafa ma idansu kwalli cewa a'a sai sun yi. Me ya kawo cewa sai an yi ɗin? Bisa ga talakawa suna jin maganar malaman Najeriya. Tabbas Najeriya malamai suna da tasiri, talakawa na sauraron su. To amma wannan karon ba su saurare su ba ko alama, sai an yi zanga-zangai. Saboda me suka ce sai an yi? Ai ba dan daɗi ya sanya suka ce sai an yi ba, saboda wahalar da kuke gana musu ku shugabanni, wahalar da kuka sanya su ciki shine sanya suka ce sai an yi, shine kawai. Ba wata hujja gare su ba. A'a, sai an yi din saboda wuyar da suke ciki. Dan shi dan Zamfara, wannan kisan da aka yi na wajen zanga-zanga din, ai shi dan Zamfara ya saba da wannan. Wallahi tallahi, a unguwanmu ko ɗan yaro ɗan ƙanƙani ya san ƙarar bindigar gaskiya, ya san ta wasa. Wallahi ya sani. Ko dabbobi sun san ƙarar bindiga wallahi. Dabbobi ƙwarai, awaki sun sani wallahi. Sun san ƙarar bindiga ta gaske, sun san kuma ta wasa. Ƙwarai. To kaga shi ɗan Zamfara, ɗan Birnin Kebbi, ɗan Sokoto ko Katsina, shi ganin yake yi ai zanga-zanga duk ma ko kashe mutane za a yi kawai. Ko kashe mutane za a yi. In duk mutuwa za a yi, a je a yi zanga-zanga kawai. Don me ya rage mashi? Kai, Allah ya isa. Allah ya isa. Mu ɗan ƙara gusawa kaɗan ko? Wa an Anasin, shine kuwa? Wa an Anasin radiyallahu ta'ala anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, tahaddu fa innal hadiyata tasilu sakhiyama. Tasilu sakhiyama. Shine ko? Rawahul Bazzar, amma kuma bi isnadin da'ifin. Ku kalli ma'anar hadisin. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, tahaddu, ku riƙa ba da kyauta, ku riƙa kyautata ma na ƙasa, ku riƙa kyautata ma na ƙasa, fa innal hadiyata, domin ita kyauta tasilu ko? Tasilu sakhimata, tana gusar da ƙiyayya. Tasilu, ai tazhabu ko tazilu, duk ɗaya. Tasilu.
Inda sadun ne aka sanya, ya zaka fassara shi? Tasilu, tana sadarwa ko? To yanzu sai aka sa sinu. Tasilu sakhimata, tana gusar da gaba da ƙiyayya. Kyauta ba? Inda zaka bayar, zaka bayar, ka ƙara badawa, to wanda yake maƙiyinka sai ya koma masoyinka. Amma in ka riƙe baka bayarwa, to nan matsala take. Duk da yake hadisin da'ifi ne, amma ma'anar shi mai kyau ce. Haka nan ma'anar take, haka nan abun yake. Duk wanda ke bayarwa to zai bambanta da waɗanda ba su badawa. Jama'a, mun gane? Tawa. Za mu ƙara gaba.